أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu biyo mu ce su kira insha Allah. Allah shi datar da mu. Dangane da tsarki da mata suke yi da wasu ababe, so da yawa mata sukan yi tsarki da ababe da dama, da wanda zai amfane su da kuma ma wanda ba zai amfane su ba. Kowanne dai aka ce ga abu, sai su ɗauko sai su haɗa. Amma suna da ƙoƙari tunda so suke su samu waraka, shi yasa suke yin wannan. Duk da haka ƙoƙari suke da shi, domin duk abin da za su yi su ga sun gyara jikinsu, domin maza suna yi. Akwai kanumfari, clove. Idan kina da infection na mara, sanyin mara, infection wanda yake fitar miki da ƙuraje, sannan kuma kin sha na ciki amma har yanzu wannan matsalar na gabanki bai daina ba, wanda yake fitar da ƙuraje, yake fitar da yake miki ƙaiƙayi, yake fitar da farin ruwa da waye. To ga wani sirri na kanumfari. Saurare ni da kyau. Kanumfari za ki samu cikin ƙaramin cokali, sai ki samu mazubi ki zuba. Ki samu ruwa kofi ɗaya babba, ki zuba shi a gurin dafawa ya tafasa. Sai ruwan ya tafasa, ba tare za ki dafa shi da kanumfarin ba. Sai ki ɗauko wannan tafasasshen ruwan kofi guda, sai ki zuba a cikin kanumfari. Kanumfarin za ki samu kofi haka, sai ki zuba kanumfari cikin teaspoon ki zuba. Sai ki samu tafasasshen ruwa da kika tafasa, sai ki ɗauko shi, sai ki zuba a cikin kanumfari. So idan kika zuba, sai ki samu leda, sai ki lulluɓe bakin, ki rufe gaba ɗaya, sai ki bashi sai ya kwana ko kuma 24 hours. Sannan sai ki zo ki cire ledan nan, sai ki tace shi, sai ki samu guri ki zuba. Wannan ruwa da kika zuba, za ki kama ruwa da shi sau biyu ne a rana. Za ki kama da safe rabi kofi, da daddare rabin kofi. Kama ruwan ba a so ki mix ɗin shi da wani ruwa. Shi wannan ruwan ki samu kamar kwana 7 a jere kina yi. In dai sanyi ne, infection wanda yake sa miki ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, zafi wajen saduwa, fitar wani ruwa mai kamar dusa-dusa, ki yi amfani da wannan haɗin. Sati ɗaya kawai aka ci. Idan kika yi sati ɗaya baki daina jin wannan abun ba, to akwai matsalar sanyi a cikin jikinki, kina da buƙatar na sha. Sai ki koma ki ɗauko magungunan da muke bayarwa na sha, sai ki haɗa, sai ki amfani da shi. Muna fatan za a gwada. In an gwada an gaya, a sanar da 'yan uwa su masu gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.